Assalamu alaikum masu sauraro. Ta mai da kallonta gare shi ta ce masa, "Kai, shige mu je, ba na buƙatar ko tsinke ka ɗauka a cikin gidan nan." Hisham ya matsa baya yana girgiza kai, idanunsa na fidda hawaye yana faɗin, "Momi, ki dubi Allah kada ki raba ni da matata, tana tsananin buƙatata da kulawata a gare ta. A daidai wannan lokacin, ki bar ni Momi don Allah." Ita ma Ni'imar kukan take yi sosai. Ladi ta ajiye jaka game da ajiye gyale ta ce, "Hisham, yau za ka zaɓi ɗaya, ko ni ko wannan shegiyar yarinyar, ko kuma na tsine maka. Na yi maka mummunan bakin da ba za ka gama da duniya lafiya ba, balle ka wunye da alkhairi. Bari ma ka gani tunda na ga kana neman yi mini taurin kai." Jan shi ta dinga yi yana dage mata, yana kallon Ni'ima yana matsa hawaye. Ladi na faɗin, "Yau sai ka bar wannan tsinanniyar yarinyar nan da suka mallake ka da mugun asiri, ba ka da kataɓus sai nasu." Tana yi tana zabga uban nishi. Ita kuwa Ni'ima sai bin bayansu take yi tana faman kuka tana faɗin, "Don Allah mami, ki bar ni da mijina, ki rufa mini asiri, kada ki raba ni da shi, ina ƙaunar mijina." Ta waiwayo ta kalle ta, ta daka mata tsawa tana faɗin, "Rufe min baki munafuka. In Allah yadda yau alkadarin ke da wannan munafukar uwar taki ya kare. Yau ƙafata ƙafar ɗana shegu irin tsiya irin jaraba." A cikin wannan halin suka isa har ƙofar gida. Kankace kwabo har mutane sun fara taruwa suna isa gindin mota. Ta umarci Hisham da ya shiga ko ta tsine masa. Ya kalli Ni'ima da ke fama zabga uban kuka, ya kalli cikin da ke cikinta. Wani irin so da bai taɓa jin irinsa ba ya cika cikin ransa. Sannan ga tausayinta da tausayin ɗan da za ta haifa duka suka bijiro masa. Wani ƙarfi ya ji ya zo masa, bai san sanda ya fisge daga hannun Ladi ba, ya juya zai koma gida. Ta kalle shi a firgice tana faɗin, "In ka koma gidan nan Hisham, wallahi sai na tsine maka, kuma na ɗaiɗaita ka daga kai har cikin da kake takama da shi. Ka dai san bakina a gare ka tamkar yankan wuƙa ne ko?" Jikinsa ya yi sanyi da maganganunta, ya tsaya cak a inda yake. Bai yi gaba ba, bai yi baya ba. Ta matsa kusa da shi, ta janyo shi, ta tunkuɗa shi cikin motar, ta juya ga Ni'ima ta ce mata, "In baki daina kallonsa da wannan idanun mayun naki da suke ɗauke masa hankali ba, sai na caccake miki su yanzu nan." Shi kuma ta kalle shi ta ce, "Ƙarasa shiga cikin motar ko na ƙarasa tsine maka ka bi uwa duniya." Ta buɗe motar ta hankaɗa shi ciki, ya faɗa, ta tura ƙafafunsa ta rufe, sannan ta shiga gaba ta umarci direba da ya ja su tafi. A daidai wannan lokacin ne hayaniya ta ishe Safiya kuma ta tabbatar a gidan su Ni'ima ne, don haka ta fito ta ji ko lafiya. Tana isowa motar su Hisham na tashi wace ta ƙarasa gaban Ni'ima wacce ke faman ihu da ƙoƙarin bin motar. Tana ƙarasawa gare ta, ta faɗi a nan sumammiya. Cike da tashin hankali ta ɗauke ta, ta nemi mota sai asibitin da take aiki. A nan ne aka bata duk wata kulawa da take buƙata har sai da ta farfaɗo, sannan ta je ta sanar da su Umma. Kwananta ɗaya a asibiti aka sallame ta, suka wuce gidan Umma da ita domin dole ne hakan ta kasance tun da gidanta ba kowa ga tsohon ciki. Umma ta gode wa Safiya sosai, sannan ta rungume ƙaddarar da ta same ta, ta kuma ci gaba da rarrashin Ni'ima da bata haƙuri akan abin da ya faru saboda gudun karta da wani ciwon ga tsohon ciki a jikinta. Duk da haka ta shiga halin damuwa matuƙa domin idan ta tuno yadda Hisham ya ci burin ranar haihuwarta da kuma yadda yake kula da ita da ji da ita, baya ƙaunar ko ƙuda ya taɓa ta, sai kawai ta ji hawaye yana bin idonta. Sai ta yi kukan mai isar ta tukunna ta haƙura ta fawwala wa Allah Ubangiji komai. Zaman Hisham a Abuja ya yi kama da zama a kurkuku domin Ladi ta sanya masa matakan tsaro masu tsauri. Zai dai sakata ya wataya a gidan, amma fa ba shi da ikon ɗarawa bakin gate ɗin gidan. Ga kuma sharaɗi da ta gindaya masa cewar in har ya fita ko ƙofar gida ne sai ta tsine masa. Don haka ya saduda ya fawwala wa Allah komai, babu abin da yake yi sai addu'a da sanar da Ubangiji halin da yake ciki, yana kuma neman sauƙi daga Allah. Kullum idan dare ya yi baya bacci illa addu'a da sallolin nafila da karatun Alƙur'ani har sai asuba ta yi. Idan gari ya waye kuma sai ya fitar da canjin kuɗi ya aiki wani yaron gidan da yake musulmi ne kasuwa ya je ya kai wa miskinai sadaka. Haka sai da ya sauke Alƙur'ani sau ba adadi.
Kullum fatansa da addu'arsa a gurin Ubangiji shine Allah ya karya duk wani mugun sihiri ko tsafi ko ma na menene da aka yi tsakanin ummansa da Janar da ma dukkan family ɗinsu baki ɗaya. Sai dai kuma kewar Ni'ima tana matuƙar damunsa da tunanin halin da take ciki. Kullum lissafinsa ko ta haihu ko har yanzu tana ɗauke da cikin, ko kuma idan ta haihu ko me ta haifa. A duk sanda wannan tunanin ya bijiro masa, sai yakan rasa inda zai tsoma ransa. Damuwa kan hana shi sukuni har ya gaza cin abinci. Wannan ne ma ya sanya ya rame ya fita hayyacinsa matuƙa. Dama kuma ba isasshen bacci yake samu ba, domin yana bin dare yin addu'a. Kullum sai ya ji kamar ya bi dare ya gudu ya je ya gano ni'imarsa. Amma sai wata zuciyar ta ba shi shawarar cewar ya yi haƙuri ya mai da komai ga Allah, ya ci gaba da nacin yin addu'a da sanarwa Allah bukatunsa. Ubangiji na sanar da shi zai kawo ƙarshen komai cikin sauƙi da yardar Allah. Haka ce ta kasance ga Ni'ima, domin tun da ta koma gida ba ta da aiki sai faman addu'a da karatun Alkur'ani da lazumi da tasbihi, babu dare balle rana. Abinka da mai tsohon ciki, dama baccin sam ba samuwa yake yi ba, sai dai ta zauna ta yi ta karatu. Tana kai kukanta ga Ubangiji, hawaye na kwarara ga idanunta. Ta rasa yadda za ta yi da kewar mijinta mai ƙaunarta domin Allah, mai kula da ita da tararya ta, gashi an raba ta da shi daidai lokacin da take tsananin buƙatarsa. Ƙarfe 3n dare Umma ta tashi don gabatar da nafilolinta na dare. Ta leƙa ɗakin Ni'ima don ta gani ko ta samu bacci. A cikin halin sujjada ta same ta. Sautin kukanta na fita a hankali tana sanar da Allah damuwarta. Hankalin Umma ya tashi, tausayin ɗiyar tata ya kama ta. Bata san sadda ƙwalla ta ciko cikin idanunta ba. Ta yi saurin fitowa daga ɗakin a hankali domin ita ma bata san ta shigo ba. Ta riga ta yi nisa da ganawa da Ubangijinta. Tun daga wannan rana ne Umma ta sanya aka kirawo mata liman, ta sanar da shi buƙatarta. Ya yi mata alƙawarin insha Allah zai sanya a dinga sauka a masallaci ana yin sadaka. Ita ma kuma tun ranar ta ƙara dagewa da addu'o'i kan neman sauƙi kan halin da suke ciki. Ana cikin haka ne kuma mijin Sista Safiya ya yi haɗarin mota ya mutu. Wannan mutuwar ta girgiza kowa, musamman Ni'ima da Umma, domin Allah kaɗai ya san irin taimakon da kulawar da take musu. Musamman abincin Ni'ima, tuni ta ɗauki nauyinsa, kullum tana da kwano a gidanta. Wannan ba ƙaramin daɗi ya sa Umma ba, domin akwai lokacin da ake wayar gari babu abin da za su ci a gidan. Dama da albashin Usman suka dogara, kuma baya ƙarasa musu wata har sai sun haɗa da cin bashi. Don haka kullum gidan Safiya suke wuni. Ita kam Safiya ma sai da aka yi 7 sannan ta daina zuwa. Sai dai jefi-jefi, wannan ya sanya suka zamo tamkar 'yan uwa su da Safiya. Haka dai rayuwar ta ci gaba da tafiya. Kullum Umma damuwarta karuwa take yi. Suna zaune da Ni'ima a falo take faɗin, "Babu abin da ke damuna illa rayuwarmu ba a hannunmu take ba. Ina matuƙar buƙatar ganina da ɗan uwana. Mu sasanta, kada Allah ya ɗauki ranmu a halin da muke ciki." Nema ta dube ta tace, "Umma, babu komai, mu ci gaba da addu'a. Allah Ubangiji ya yanke mana wahala. In Allah ya amsa kamar yanzu ne sai kiga komai ya wuce tamkar a mafarki." Tausayin kansu ya kama Umma, wata soyayya da ƙaunar ɗan uwanta ta dinga ratsa ta, ta goge kwallar da ke zubo mata. Ita kuwa Ni'ima.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.